Ya sallama da gidansa da iyalansa da 'ya'yansa a fita, ka a dawo sai da 'yanci, a dawo da rai da 'yanci, ko kuma a dawo ba rai da 'yanci.
Jihar Kano. Jihar Kano kuwa sun mun ci zaɓe, kuma shi ta ce maganar dama. Mun kada wannan
A kan rubutaccen hukuncin kotun ɗaukaka ƙara a kan zaɓen Kano wanda ya fito jiya. Kuma na ga ya dace in yi tsokacin musamman akan waɗansu manya-manyan abubuwa guda huɗu da suka shafi shi wannan hukunci.
Allah gare ku masu sauraron mu, kamar yadda muka saba kawo muku labaruka na fitattun mutane da ma tarihin rayuwarsu. Takaddama ta ɓarke tsakanin 'yan Abba Gida Gida da kuma 'yan Gawuna sakamakon wannan takarda da ta fito na sakamakon kotu. Shafin labaran BBC na Hausa sun fitar da cewa
Asiri ya tonu, an gano kurakurai a hukuncin kotu, Abba shi ne mai nasara a kan Gawuna cikin takardar da kotu ta fitar. Jim kaɗan sai ga DW Hausa ɓangaren labarai su ma sun fitar da nasu sanarwar. Rushe zaɓenka yana nan daram da muka yi, kotun ɗaukaka ƙara ta shaidawa Abba Kabir na Kano. Bayan fitowar wa'innan bayanai na kamfanin jaridu, sai kuma ga mutane masoya da kuma magoya baya suna ta fitowa suna bayyana ra'ayoyinsu akan wannan hukunci. To, cikakken bayani daga bakin Bulama Bukarti.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Da yawa daga cikin ku sun nemi cewa in yi tsokaci akan rubutaccen hukuncin kotun ɗaukaka ƙara akan zaɓen Kano wanda ya fito jiya. Kuma na ga ya dace in yi tsokacin musamman akan waɗansu manya-manyan abubuwa guda huɗu da suka shafi shi wannan hukunci. Abu na farko shine cewa idan muka duba shafi na 67 na wannan hukunci, wanda wannan shafi dama shine ya jawo kace na ce, za mu ga cewa wannan shafi cike yake da tufka da warwara. Wato shafin yana ɗauke ne da saɗarori guda biyar, wanda kowace saɗara na warware abin da wanda ya gabace ta ya ce. Misali, saɗara na farko, kotun ta ce ta samu cewa dukkanin abubuwan da ake takaddama a kansu a gabanta, ɓangaren jam'iyyar APC su ne suke da gaskiya, su suka yi nasara a kansu. A sadara na biyu kuma sai ta warware wannan magana ta hanyar cewa ta tabbatar da cewa ɓangaren Abba Kabir Yusuf suke da nasara akan dukkanin abubuwan da ake takaddama a kansu a gabanta. To da ta je sadara na uku kuma sai ta ce saboda haka ta samu cewa wato babu ƙarfin hujja a wannan appeal ɗin ko kuma ɗaukaka ƙarar da Abba Kabir Yusuf ya yi, saboda haka kamata a kori appeal ɗin, kuma ta kori appeal ɗin. Amma da ta je sadara na huɗu sai kuma ta warware wannan maganar ta hanyar cewa ta rushe hukuncin kotun tribunal. Wato mu gane cewa kafin a je tribunal, Abba Kabir Yusuf shine gwamnan Kano. Aka je tribunal aka nemi cewa a cire shi ko kuma bai ci ba. Ita kuma tribunal ta ce ta tabbatar da cewa bai ci gwamnatin Kano bisa ka'ida ba, saboda haka Abba Kabir Yusuf shi ya wato saboda haka Dr. Nasiru Yusuf Gawuna shi ya kamata a rantsar a matsayin gwamnan Kano. Kaga kenan hukunci na tribunal kamar ya ce a sauke Abba Kabir Yusuf a bawa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Saboda haka tunda a sadara na uku ka ce ɗaukaka ƙaran da Abba Kabir Yusuf ya yi ba hujja a ciki kuma ka kora, to kamata ya sadara na huɗu sai ka tabbatar da hukuncin tribunal. Amma maimakon su tabbatar da hukuncin tribunal sai suka ce saboda haka mun rushe hukuncin da tribunal ta yi mai lamba kaza wanda aka wato ayyana shi ranar 20 ga watan Satumban 2023. Idan kuma ka rushe hukuncin tribunal wanda ya ce a cire Abba daga gwamna, to kaga Abba Kabir Yusuf shi zai ci gaba da zama gwamnan Kano kenan. Sannan a sadara na ƙarshe suka ce wato sun ci tarar jam'iyyar APC naira miliyan 1 wanda suka ce a bawa shi Abba Kabir Yusuf. Saboda haka sadarori ne guda biyar akan feji ɗaya, sadarori biyu suka bawa wato jam'iyyar APC nasara, sadarori uku kuma suka bawa jam'iyyar NNPP, wato shi Abba Kabir Yusuf wanda ya appeal nasara.
Ban taɓa ganin tufka da warwara irin wannan a kowane irin hukuncin kotu ba tun daga ranar da na zama ɗan aji ɗaya a wato karantar aikin shari'a na fara karanta hukunce-hukuncen kotu, kuma na karanta ɗaruruwa in ba dubbai ba a cikin shekarun nan, ban taɓa ganin tufka da warwara irin wannan ba. Kuma wannan feji da muke magana na 67 shine fejin da ya fi kowanne muhimmanci a shari'ar, domin a cikinta ne kotu ta faɗi ƙarshen hukuncinta. To amma kuma sai aka samu wannan tufka da warwaran a ciki. Kuma wani abin haushi ma, da alƙalin kotun wanda ya jagoranci hukuncin da shi rajistiran kotun gaba ɗayansu sun sa hannu a kan wannan fejin. Shi rajistira ya sa hannu, ya yi stamfi, ya sa kwanan wata. Haka shi kuma alƙali ya sa hannu, an rubuta sunan shi da matsayin shi. Kuma amma akan wannan fejin aka samu wannan tufka da warwara. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu shine cewa duk da girman wannan tufka da warwara da na yi magana, idan ka karanta hukuncin kotun baki ɗaya za ka fahimci cewa kuskure ne kotun ta yi. Kuma dama a doka akan iya samun kuskure a ɓangaren alƙalai. Kuma mu gane cewa ba a iya gane hukuncin kotu ta hanyar karanta feji ɗaya daga cikin hukuncin. Wannan hukuncin da muke magana hukunci ne wanda yake ɗauke da shafi-shafi har 72. Idan muna so mu fahimci hukuncin kotun, to lalle sai mun karance hukuncin baki ɗaya. Kuma wato idan muka karance hukuncin baki ɗaya za mu gane cewa kotu ta yi kuskure ne a wannan feji. Domin muka karanta hukuncin za mu ga dukkan abubuwan da aka yi takaddama a kansu a cikin shari'ar, ita kotun ta tabbatar da cewa ɓangaren APC suke da gaskiya, su suka yi nasara a dukkanin abubuwan da aka yi takaddama a kansu. Ta bi su tiryan tiryan abubuwa guda takwas, na farko, na biyu, na uku, na huɗu, duka sai ta ce ɓangaren APC su suka yi nasara. Sannan idan muka duba hukuncin alƙalai biyu da suka biyo bayan alƙalin da ya karanta, kowannensu ya tafi ne akan cewa an kori appeal ɗin, ya ce kuma ya yarda da hukuncin cewa an kori appeal ɗin, wanda kada mu manta appeal ɗin Abba Kabir Yusuf ne ya yi, saboda shi ne ya rashin nasara a ƙasa. To in muka karanta waɗannan gaba ɗaya za mu gane cewa kuskure kotun ta yi, duk da yake kuskure ne mai matuƙar girma kuma abu ne mai ban takaici sosai, amma kuskure ne. Kuma wato mu gane cewa kamar yadda na ce, ba a iya gane hukuncin kotu ta hanyar karanta feji ɗaya. A'a, sai dai a karanta fejin gaba ɗaya. In kuma muka karanta gaba ɗaya za mu gane cewa abin da ya faru kenan. Abu na biyu kenan. Abu na uku shine cewa ita kotun nan ta ɗaukaka ƙara ba ta da hurumi yanzu ta dawo ta ce za ta gyara wannan manya-manyan kurakurai da ta yi. A doka muna da abin da ake kira slip rule, wato santsi ya ɗau kotu ko tuntuɓan alƙalami a rubuta wani abu da ba shi aka nufi rubuta ba. A ƙa'idar doka in aka samu ɗan ƙanƙanin kuskure, kotun da ta yi hukuncin tana da dama ta zo ta gyara. Misali, maimakon ta rubuta Abba Kabir Yusuf sai ta rubuta Abbas Kabir Yusuf, ta ƙara S a gaban sunan Abba Kabir Yusuf. Ko maimakon Nasiru Yusuf Gawuna sai ta rubuta Naziru Yusuf Gawuna, ma'ana ta maida S ɗin nan na tsakiya ya zama Z. To a nan za ka ce ɗan ƙaramin tuntuɓan alƙalami ne wanda kotun za ta iya dawowa ta gyara. Amma wannan wato abu ne mai girma sosai wanda kotun ɗaukaka ƙara ba za ta iya dawowa ta ce za ta gyara ba. Dalili na biyu da zai sa zai hana ta gyarawa shine cewa iya lokacin da kundin tsarin mulki ya ɗibar mata na ta saurari wannan shari'a ta yanke hukuncinta a kai ya riga ya wuce. Dama kwana 60 aka ba su. Kuma a ƙa'idar doka dama ba su yi hukunci ba kwata-kwata har wannan kwana 60 ɗin ya wuce, to kwata-kwata ma ba sai sun yi hukunci ba, dan suka yi ma ya zama aikin banza. To saboda haka tunda inda ma ba su yi hukunci ba wannan kwanakin suka wuce, ba za su iya dawowa su ce za su yi hukunci ba. Yanzu da suka yi kuskure ba za su iya dawowa su ce za su gyara wannan kuskure da suka yi ba. Saboda haka wa zai iya gyarawa? Kotun koli ita kaɗai za ta iya gyarawa. Na tabbata su Abba Kabir Yusuf ba za su kwanta ba yanzu, dole su ce za su ɗaukaka ƙara. In kuma suka ɗaukaka ƙara, su ɓangaren APC wanda wato hukuncin yake nuna kamar kuskuren an samu ne, ana ƙoƙarin ba su nasara aka bayar wani ɓangare ko kuma aka yi tufka da warwara, to su kuma sai su nemi kotun koli ta gyara kurakuran nan da kotun ɗaukaka ƙara ta yi. Kuma kotun koli tana da hurumin gyara. To ita kuma kotun koli za ta duba hukuncin ne gaba ɗaya sai ta yanke hukunci shin an yi kuskure ko ba a yi ba.
Idan ta fahimci akwai kuskure, sai kuma ta yi hukunci akan a wane ɓangare ne, wane ɓangare aka so a bawa nasara amma aka yi kuskure, daga nan sai ta gyara hukuncin. Abu na wato uku kenan. Abu na huɗu kuma na ƙarshe shine jan hankalin da nake so in yi wa alƙalai. Wato akwai sakaci, mummunan sakaci a ɓangaren alƙalai akan irin wannan kurakurai da ake samu akan hukuncin zaɓe. Kuma ya kamata alƙalai su gane hukuncin zaɓe hukunci ne wanda miliyoyin mutane suka sa rai a kai, ba shari'a ba ce ta gida ko ta gona wanda bai damu kowa ba sai waɗanda abin ya shafa. Wannan hukunci abu ne da kusan ba 'yan Kano kawai ba, mutane da dama wanda ma ba 'yan Kano ba, miliyoyi abin ya dame su kuma suna bibiya a rai. Ba kuma daidai ba ne a dinga irin wannan kurakurai wanda ta yaya alƙali zai sa hannu a kan feji amma fejin ma da ya sa hannu bai tsaya ya karanta shi ya tabbatar cewa daidai ne ba. Akalla in ma bai sake karanta hukuncin gaba ɗaya ba, wannan feji da shi ya fi muhimmanci kuma a gurin ya sa hannu, ai ya kamata ya sake karanta shi. Rajistara ya kamata ya sake karanta wannan fejin, amma ba a yi haka ba. Kuma wato wannan kila yana da alaƙa da yawan aiki akan alƙalai, musamman in aka zo lokacin zaɓe. Doka ta ba su iya kwana 60 ne su tsefe dukkan abin da wato aka gai gabansu, kuma in kama yi lissafi kwata-kwata kwana 25 suke da shi, kuma wannan shari'a ba ita ba ce ƙwaya ɗaya. Ina ganin da buƙatar 'yan majalisu su ƙarawa kotuna yawan lokacin da ake ɗauka.
To masha Allah, Ubangiji Allah ya bayyana gaskiya, Allah ya taimake mu, ya ƙara tsare mu, ya kare mu.